بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه.
من لدن حكيم عليم نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه وذريته وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد فيا أيها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Makasudin tattaruwanmu a wannan farfajiya mai albarka a wannan gari mai albarka na Abeokuta shine munasaba zagaye na musamman da sakataren wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ya shirya a waɗannan jihohi na wannan yanki da wa'azuzzuka na musamman muka rugo mashi baya, wato malamin mu a Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe. Jiya an yi wa'azi ga ainihin wato dandazon maza, duk da cewar su ma mata an keɓe masu ɓangare na musamman sun halarci wa'azin. To sannan kuma yau aka keɓe wa'azi musamman domin iyaye mata. Allah maɗaukakin sarki ka sanya albarka cikin wannan aiki.
Amin.
Cewar lura da cewar lokaci ya tafi kuma an gabatar da ni, zan bi umarni da ainihin wato shugabanni suka bada dan cewa wani abu din. Alarama, tunda dai iyaye mata ne za a yi wa nasiha, Kowa in an ce iyaye mata, in ana magana tarbiyya, to daga wajajensu ne ake sa ran me? Ake sa ran tarbiyya ta zama da farko. Alkur'ani littafi ne da Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da shi ga manzan da ya turo mana, annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda Alkur'ani akwai komi cikin shi na rayuwa. Allah maɗaukakin sarki ya turo da ainihin wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan littafi mai albarka don ya zama shine tsari na ainihin wato rayuwarmu. Idan muka ainihin wato yin riko da karantarwa Alkur'ani da sunna annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, za ka tadda mun tsira a cikin rayuwarmu. Allah madaukakin sarki ka sanya ce.
Amin.
Abinda nake nufi, da irin abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun dosano, mun samo hasken shi daga ƙala Allahu, ƙala Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Alaramma, a cikin Alkur'ani Allah mai girma da ɗaukaka ya zo da labarin wato wani bawan Allah wanda yake yi wa ɗanshi wa'azi, wanda idan Alkur'ani ya zo da labari, abinda ake so ba wai kawai ka ji labarin ba ne, a'a, so ake ka lura, kuma ana da buƙatar in ba wani dalili aka samu aka ce wannan kaka aikata ba ya tsaya, to ana so ka yi koyi da wannan abin, kai ma ka aikata. Allah mai girma da ɗaukaka da yake ainihin wato ba mu labarin wannan bawan Allah, wato Luqmanul Hakim, a cikin littafinsa mabuwayi, in ka diba sai ka ga cewar duk abin da ake nema na ainihin wato tarbiyya, tarbiyya kyakkyawa ta musulunci, za ka ga me? Za ka ga wannan kissa ta wannan bawan Allah ta tattaro wannan abin da ake nema. Alaramma, ba ja za mu yi da tsawo ba kan tattaunawa cewa wane ne shi Lukman, ko ko a'a, a ina aka yi shi. Malamai dai sun ta yin magana kan wa? Kan Luqmanul Hakim. Amma dai shi Luqmanul Hakim bawa ne daga cikin bayin Allah managarta, salihan bayi, waɗanda har Allah mai girma ɗaukaka ya hikaito mana irin yadda yake ainihin wato rayuwar shi tsakanin shi da ainihin wato iyalin shi, don mu yi me? Don mu ma mu yi koyi. Wa'azi haka yake, wani lokaci za ka tadda wa'azi ya biyo ina, ya biyo daga sama zuwa ƙasa, kamar yadda ainihin Luqmanul Hakim yake yi wa ɗan shi wa'azi. Wani lokaci kuma sai ka tadda daga ƙasa ne wa'azin ke yin ina, yake yin sama. Yaya za ka ga haka? Shi kuma sai ka dibi kisa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yadda me? Yadda yake yin wa'azi ma ainihin wato ba. Kenan wa'azi ana ansa shi ta duk ɓangaren da ya zo, matuƙar gaskiya ce. Allah shi azurta mu da ansa gaskiya ta inda duk ta zo mana.
Amin.
Alaramma, sai Allah mai girma da ɗaukaka yake ba mu labarin wannan bawan Allah, yake cewa wa iz qala.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Ci gaba.
إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Shi ka haka alarama. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa ambata wa al'ummaka kai sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ka ambata masu isqala Luqmanu libnihi. Gaya Masu sadda Luqman al-Hakim yake faɗi ga ibnihi. Malamai suka ce wannan tasgiri ne na ainihin wato bunai, wato ɗan ƙaramin ɗan shi ɗin nan, ka ambata wa al'umma ka sadda yake ce mashi kai sallallahu ta'ala alaika wa sallam. Me yake gaya mashi? Yake ce mashi ya bunai, ya kai ɗan ƙaramin ɗana. Kenan mun koya daga Luqman al-Hakim cewa ana cusa wa yaro aƙida tun yana ɗan ƙarami. Tun yana ɗan ƙarami a cusa mashi aƙida lafiyayya, a riƙa gaya mashi me? A riƙa gaya mashi kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta, da hana shi sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka. Yake cewa ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, kada ka sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka abokin tarayya. Kada ka zamana kana sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka abokin tarayya a cikin bauta. Duk abin da yake haƙƙi ne na Allah, ka ba shi haƙƙin shi shi kadai, kada ka haɗa shi da kowa a cikin mai a cikin wannan haƙƙi ne. Kakka kowa abin da Allah ne kadai ke da haƙƙin ba da wannan abu. Kada ka ƙaddara samun wani abu ga wani wanda wannan abun babu mai iya ba da shi in ba Allah mai ɗaukaka ba. Ya bunayya la tushrik, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, kada ka ainihin wato sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka shirka. Sai yake ci gaba da gaya mashi, ya ce inna shirka, kaga tabbas haƙiƙa al'amarin sanya wa Allah kishiya, haɗa Allah da wani a cikin bauta, da zulmun azim, wallahi zalunci ne mafi girma. Babu azzalumin da ya kai azzalumin da ya sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka abokin tarayya a cikin bauta. Ma'ana babu wani mai laifi da aka taɓa yi wanda laifin da ya girman wanda ya sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka abokin tarayya a cikin bauta. Luqman al-Hakim ya san haɗarin shirka, ya san bala'inta, ya san haɗarinta. Saboda me? Irin duk ainihin wato laifi da bawa yake yi, idan ya mutu akan wannan laifin, ana sa ran Allah mai girma da ɗaukaka ya yi me? Ya azabtar da shi gwargwadon laifinsa, amma Allah zai fidda shi a cikin me? A cikin wannan azaba din. Ba zai dawwama a ina ba, a wuta. Ko kuma ma in ya yi gamdakatar, Allah mai girma da ɗaukaka na iya yafe mai, amma banda me? Banda shirka. Shirka babban laifi ne, shine laifin da idan bawa ya wada a ciki, shi kenan Allah mai girma da ɗaukaka baya ƙaunar shi. Daga sadda mutum yake musulmi sai ya yi wa Allah mai girma da ɗaukaka shirka, to ya fita daga wannan da'ira ta musulunci, ya zama me? Ya zama ba musulmi ba a wurin wa? A wurin Allah. Ko da shi yana ta yawo yana cewa shi musulmi ne, ko da duk zai kame kafafen yada labarai na duniya gaba ɗaya, ai ta shela cewa shi musulmi ne, ai ta faɗin cewa ita musulma ce, bayan ta yi wa Allah shirka kuma bata tuba ba, to ta fita daga me? Ta fita daga wannan da'ira ta musulunci. A ainihin wato da'ira ta musulunci ne ko me aiki yake ɗoruwa, a nan ake ɗora shi kafin Allah mai girma da ɗaukaka ya ansa. Alaramma, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi haɗari da sharri irin na shirka, da yadda take rusa aiki, da yadda wanda ya samu kanshi yana mushiriki kuma ya mutu a mushiriki bai tuba ba, ta samu kanta a mushirika kuma ta mutu a mushirika bata tuba ba, to Allah mai girma da ɗaukaka ba zai gafarta wa wannan bawan ba, Allah ba zai gafarta wa wannan baiwa ba, sai ya tabbatar da ita a wuta. Allah Maɗaukakin sarki shi gafarta mana.
Amin.
Na daga ciki Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa duk wanda ya mutu yana yi mashi shirka, to ba fa zai gafarta mashi ba. Yake cewa inna Allah la yaghfiru.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa innahu man yushrik billah, al'amarin yadda yake Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah mai girma da ɗaukaka baya gafartawar a sanya mashi kishiya. Allah baya gafartawa wanda ya mutu yana mushriki bai tuba ba. Ya mutu yana bauta Allah tare da wani Allah. Wannan wani Allah ɗin mala'ika ne ko wani annabi? Wannan wani Allah ɗin wani mutum ne wanda ke da rai ko ya mutu? Wannan wani Allah ɗin wani mai mulki ne ko wani aljani ne? Wannan wani Allah ɗin wato wani dutse ne ya sassaƙa yake bauta mashi, ko a'a wannan wani Allah ɗin wani yanayi ne ko wani ƙwaro ko tsuntsu, ko a'a wani kanunul ijtima'i ne ma ya samu ya riƙe yake ainihin wato sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka wato kishiya da wannan abin. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ba zai gafarta mashi ba. Baya gafarta wanda ya mutu yana mushriki. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma Allah mai girma da ɗaukaka yana gafartawa aikin da ba shirka ba, amma shi ma ga wanda ya so. Malamai suka ce nan gurin ba lasisi ba ne aka baki, ba lasisi ba ne aka baka ce to ai abin nan dai shi ya ce shi saukin abin kadai shi zina yake yi. Saboda haka wasu ga sunan shirka suke yi, suna tsafi iri kaza, suna sanyawa Allah mai girma ɗaukaka shirka, shi kau tauhidin shi lahiya lau. A cewa aka yi liman ya sha, kai ka sani kana cikin waɗanda Allah ke so ya gafartawa din, kenan kana cikin haɗari. Malamai suka ce nan gurin kamata ya mai hankali ya hankalta ya gane haɗarin kowane irin laifi ne yake ciki wanda ba shirka ba ɗin, to yayi gaggawa ya tuba, ba wai an ba shi lasisi ba ne. Ce ai ita sauƙin abin ba ta zuwa gurin boka, ba boka ke tasarrafin rayuwarta ba. Ita illa iyaka dai ɗakinta a nan gidansu, a nan unguwarsu, nan ɗakinta ake zuwa, duk wanda za a yi gulma da ita a nan ake yi. Ta ce gulman da ita ce kaɗai aikinsu, su wance wadda suke yin shirka. Allah shi gafarta mana. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah mai girma da ɗaukaka yana gafartawa laifin da ba shirka ba, amma ga wanda ya so. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa man yushrik billah, wanda duk ya sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka kishiya, ya yi wa Allah mai girma da ɗaukaka tarayya da wani abun bauta, to Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ƙirƙiri zunubi ainihin wanda yake mai girma. Allah ka tsare mu.
Amin.
Fa ya ƴan uwa masu albarka, alarama ba wannan bace kaɗai aya da take tsoratar da mu haɗarin shirka. Na daga ciki faɗin Allah mai girma da ɗaukaka:
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa al'amarin yadda yake, duk wanda ya sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka abokin tarayya, ya sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka kishiya, yake haɗa Allah mai girma da ɗaukaka a wajen bauta, take haɗa Allah mai girma da ɗaukaka a wajen bauta, take roƙon wani wanda ba Allah ba ga abin da Allah kaɗai ke iya yin wannan abin, take neman taimakon wani, yake neman taimakon wani ga abin da Allah kaɗai ke iya yin wannan abin. Allah girma da ɗaukaka ya ce wanda ya mutu yana yin haka bai tuba ba, wadda ta mutu tana yin haka bata tuba ba. Allah ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah mai girma da ɗaukaka in ya mutu ya haram ga aljanna.
La ilaha illallah.
Tunda ba zai shiga aljanna ba, tunda ba za ta shiga aljanna ba, ina za ta? Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma'awahun nar, makomar wuta ne, makomar shi wuta, makomar ta wuta. Me yasa? Azzalimi ne. Me yasa? Azzaluma ce. Wa ma lizalimin min ansar. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce azzalimi kuwa baya da mai taimakon shi, babu mai iya hana Allah mai girma da ɗaukaka ya azabtar da azzalimi. Azzalimin da ya mutu yana ainihin wato sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka kishiya. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yana ba mu labari a ranar da azzalimi mushriki Zai shiga wuta ya dawwama a cikin wuta din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi mana irin azaba da bala'in da wutar jahannama take da shi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karantar da mu, mu a aqidan mu ahli sunna, ana shiga wuta, matukan mutum ba mushriki ba ne, Allah zai azabtar da shi gwargwadon laifin shi, amma Allah zai fitar da shi. Wani laifin shi bai wuce Allah mai girma da ɗaukaka ya sa a tsare shi a jahannama ma, ya zauna kamar shekara 3,500 a jahannama. To sai a fidda shi daga cikin wannan bala'in zuwa ina? Zuwa ainihin wato gidan rahama.
الله أكبر.
Gwargwadon laifinka, gwargwadon yadda Allah mai girma da ɗaukaka zai azabtar da kai a lahira. Amma wanda ya mutu yana azalimi, yana mushiriki, to zai dawwama ne. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce mutum na ƙarshe wanda zai fita daga wuta zuwa aljanna, wani mutum ne wanda zai hito, yana hitowa daga jahannaman sai ya waiga ya ce, Allah na gode maka da ka yi mani rahama wadda baka yi wa kowa ba. Sannan me? Sannan fa 'yan aljanna insha Allahu mu kenan, insha Allah, insha Allah, da rahama Allah mu kenan.
الله
Sannan 'yan aljanna duk suna aljanna.
الله
Shine ƙarshen fitowa. Ya ce Allah na gode maka da ka yi mani ni'imar da baka yi wa kowa ba, ya Allah na gode maka. Allah ya fita cikin bala'i. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce sai Allah mai girma da ɗaukaka sai ya sa sai a tada wata itace haka gaban shi, sai ya hange ta, tana da inuwa, eh? Inuwa mai sanyi liblib, ga 'ya'yan itace ta nuna. Sai ya roki Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya Allah, yanzu kuma abin da nake so, tun da ka yi mani waccan ni'ima, ka tsiratar da ni daga wuta, Allah ka yi mun makoma, Allah ka azurta ni in je gindin waccan itace in zauna nan, in rayu a nan, in ni'imci da inuwarta, in ainihin wato ci 'ya'yan itacenta. In na je nan gurin ya ishe ni ya Rab. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mashi, in ce ko daga nan ba za ka sake roƙona wani abu ba? Ya ce, ya Rab, ai wannan Allah daga nan an gama, ai shi kenan ba matsala. Allah mai girma da ɗaukaka ya san sai ya ƙara roƙo. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya je, sai ya je ya ni'imci da ni'imar wannan itaciya, ya ci ainihin wato 'ya'yan itaciya, ya ji daɗi da ita. Sai kuma da wata, sai ya hange ta, tafi me? Tafi wannan wadda yake ainihin wato inuwa da ainihin wato ni'ima. Sai ya ce, ya Allah, waccan nike so, Allah Maɗaukakin sarki ka ƙara ruwa mana asiri, Allah ka kai ni can. Allah ya ce, ya muka yi da kai?
الله
Ba ka ce daga nan ba za ka ƙara roƙo na wani abu? Ce Allah, to kuma falalaka, falalaka Allah tana da yawa. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to ka je. Ya je, ita ma ya hangi wadda ta fita, ita ma ya roƙa. An gwada min lokaci.
أكبر.
Bayan nan kai zai sami itaciya wadda ita a farfajiyar gidan aljanna take.
الله أكبر.
Sai ya hange ta, da yana ƙofa ƙofa, ya ce Allah, in na je can daga nan shi kenan. Ya ce, ya muka yi da kai a baya? Ya ce, ai daga nan in na shiga can kuma ai an gama. Allah ya san zai ƙara roƙon shi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya shiga, ya je. In ya je sai ya ga gine-ginen gidan aljanna. Allah ka ba mu aljanna da rahamarka.
آمين.
Sai benaye, ga gine-ginen aljanna nan. Ya Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Allah, ni ma a sama min inda zan samu in je in ɗan cikin falalaka. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya muka yi da kai? Ya ce, to falalaka ya Allah. Ya ci gaba da yi wa Allah mai girma da ɗaukaka fadanci da roƙo. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, shiga, za ka shiga aljanna, kai ma za ka ga gidanka. Gidan aljanna kowa na da gidan shi. Yaya za ka gane haka? Hadisin Umar ɗan Khattab radiyallahu an, wanda Imamu Bukhari da Imamu Muslim sun ruwaito shi. Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yayi, an nuna mashi wuta, an nuna mashi aljanna.
Na daga cikin gidaje da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, manzon Allah ya ce na ga wani gida a gidan aljanna, kana waje kana ganin kayan alatu da aka shirya a cikin gidan, wani bene, wani isasshen bene. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, wannan benen ya haɗu. Manzon Allah ya ce sai na yi tunanin ko nan ne masauki na. Manzon Allah ya ce dan in tabbatar sai na tambaya na cewa ke da wannan benen ne, sai aka ce mun wannan benen na wani balarabe ne a cikin Qurayshawa. Manzon Allah ya ce a zuciyata sai na ji cewar kenan haka ne, dan in ƙara tabbatarwa sai na ce wani balarabe ne a cikin Qurayshawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce aka ce mun wannan gidan na Umar dan Khattab ne. Kenan ana iya gane me? Ana iya gane gidan kowa a ainihin wato gidan aljanna, rubuce yake gidan wane ne wannan. Banda wannan, na daga cikin abin da ke sa a sami wato katon bene wanda wato yake maɗaukaki fiye da na wanda kake maƙwabtaka da shi ko waninka, ya zama na kafin shi hadda alkur'ani. To Allah ka shiryar da mu.
Amin.
Ka'ida ita ce yawan hawan benen da zaka samu inda hadda ka ta tsaya, karanta ne ka ƙara hawa. Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu hadda.
Amin.
Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce wannan bawan Allah sai ya nausa ya shiga aljanna, sai aljanna ta siffanta a gurin shi cewar cike take, ma'ana bai samu gurin shi ba. Wannan bawan Allah ya ce ya rab innaha mal'a, aljanna cike take ya Allah. Allah ya ce a ba cike take ba, kana da guri, nausa sake shiga. Ya kutsa ya shiga ya danna can sai ya samu gidan shi. Ya ce ya Allah, wannan shine gidana. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce an ƙara ma. Ya ce shine nawa Allah, an ƙara mu. Allah ya ce an ƙara maka. Ya ce na gamsu Allah, irin ni'imar da za ka samu a gidan aljanna, irin ni'imar da za ki samu a gidan aljanna, sai kin gamsu, sai ka gamsu, sai gurinka ya ƙure. Bayan ka gama gurace gurace ka gama ainihin wato ƙirƙirowarka da sa ranka, to sannan kuma sai Allah mai girma da ɗaukaka sai ya ci gaba da biyo da wasu abubuwan waɗanda ma kai baka hararo ba, baka ma nema ba. Allah ka ba mu aljanna da rahamarka. Mushriki ko mushrika wanda ya mutu ko ta mutu tana bautawa wani Allah tare da Allah, ko kuma tana bautawa wani Allah kawai ba Allah ba, ba ta da rabo a cikin samun wannan gida na aljanna. Faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya ce ya haramta mashi samun aljanna. Wa ma'awahu
ومأواه النار.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce makomashi ko makomarta wuta ne.
وما للظالمين من أنصار.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce azzalimi baya da mataimaki. Me ake cewa zalunci? Abinda ake cewa zalunci, malamai suka ce aje abu ba a gurin shi ba, ka ɗauki abu ka sanya shi inda bai dace ba, wannan shi ake cewa mai, shi ake cewa zalunci. Saboda haka ba wanda ya cancanta a bautawa sai wa? Sai Allah mai girma da ɗaukaka. Alarama, aya ta gaba sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa bil walidaini.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Anishkur Bayan da Luqman al-Hakim ya karantar da ɗan shi sanin Allah, kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta, kamar yadda ke ma haka ake so ki yi, ki riƙa gaya wa ɗanki ya guji shirka, ki riƙa gaya wa 'ya'yanki su guji shirka, su zamo ahli sunna garariya garau, kada su zama mushrikai, kada su zama 'yan bid'a, kada su zama 'yan gargajiya, kada su zama 'yan bin son zuciya, kada su zama 'yan kishin yanki ko kabila. A'a, su zamana 'yan kishin addini, masu kishin addini na gaskiya, mabiya sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan kin ɗora su wannan, sai biyayya ga iyaye.